Addinin Musulunci shine tafarkin ibada da mutanen garin Kajuru suka runguma tun farkon kafuwar wannan gari zuwa yanzu. Su ma makarantu da sauran wuraren ci gaba na zamani suna daga cikin abubuwan dubawa a kowane irin gari. Don haka muka tambayi magatakardan masarautar Kajuru, Malam Hashimu Ayuba, ko mai zai ce kan haka?
Duk wanda ya san ainihin garin Kajuru, gari ne mai ɗimbin tarihi kuma cike da ainihin masana, musamman na ilimin addini da kuma ilimin zamani. Shi yasa akwai makarantu da dama a cikin wannan gari namu, kuma akwai 'yan boko fitattu wanda suka shahara a wannan ƙasan gaba, a wannan ƙasan ma, ba ma a jihar Kaduna ba, wanda sun fito daga wannan yanki ne kuma wannan gari na Kajuru. A cikin makarantar muke da su akwai makarantar firamare, wanda ita wannan makarantar firamare an kafa ta ne tun wuraren 1930 a wannan gari. Tana ɗaya daga cikin tsoffin makarantu, ba ma a wannan yanki ba, ma a jihar Kaduna, tunda idan ka baro garin Kaduna za ka je Kaciya, ba wata makarantar firamare sai ka zo garin Kajuru, sannan a wuce Kaciya. Kaga wannan aji da muke kusan da muke nan, saboda duk tsofaffin gine-ginen da suke nan duk an gama rushe su, amma wannan tsohon aji akwai ɗan shekara 50 ya ce shi ma ya rayu na ga wannan aji din. Wannan ajin tana ɗaya daga cikin tsoffin azuzuwa na wannan makarantar fiye da shekara 50.
Tun lokacin mallaka.
Tun lokacin mulkin mallaka, mulkin Turawa. Eh, din yawancin Turawa masu suka yi aiki a makarantar.
To, za ka iya gaya mana wasu daga cikin fitattun mutane da yake ɗaliban wannan makaranta ne?
Eh, to alhamdulillah, akwai manyan mutane fitattu wanda suke wannan. Na farko akwai Rear Admiral Suleiman Sa'idu, wanda sai da ya yi shugaban sojojin ruwa na Najeriya kuma ya yi gwamna a jihar Rivers. Sannan akwai ɗalibin wannan makarantar ne. Sannan akwai Ambassador Abdulrazak Yunusa, sai da ya yi ambassador a Najeriya, a Pakistan da Saudi Arabia. Sannan akwai shi mai martaba Sarkin Kajuru, akwai su Haruna Eji, akwai mai su Matawallen Kajuru, akwai su Sardauna, akwai manyan mutane da yawa wanda suka yi su Tafidan Kajuru, duk anan suka yi wannan karatu. A wannan makaranta. Da su ma late Agwam Adara Mai Wada Galadima, duk a wannan makarantar suka yi karatunsu. Akwai makaranta na gwamnati na koyon sana'a, Government Technical College Kajuru, wanda aka kafa ta 1900, ta fara karatu 1987. Sannan akwai kuma Government Secondary School Kajuru, wato makarantar jeka ka dawo. Ita kuma ta fara, an kafa ta, ta fara an fara ɗiban ɗalibai a wannan makaranta a 1997. Sannan akwai ainihin wata cibiya, ita tsohon cibiya ce, wato sashi ne na koyan aikin surveyor na makarantar Polytechnic ta Kaduna. Ita kuma ta zo ne tun 1790 suke ainihin kam anan har yanzu.
To, baya ga waɗannan, akwai wasu ababe na ci gaba wanda yake za a iya cewa in an zo ka za a iya ganin su, a ce wani wuri ne ko na shakata ko makamancin haka?
Eh, to alhamdulillah, akwai ababe na ci gaba wanda hukumomi ne, ma'aikatu ne na gwamnati. Na farko akwai sakatariya na wannan ƙaramin hukumar Kajuru da kuma sauran sassa sassanta. Sannan kuma akwai ainihin cibiyar shan magani kamar abin primary health care, akwai ta a nan Kajuru. Akwai kotu, akwai police station, akwai tsohon ofishin resident na DO, wato DO Smith, wannan zamanin mulkin mallaka aka gina ta, tana na ita ma wuri ne na tarihi. Sannan kuma akwai wani gidan bature wanda ake kira suna Kajuru Castle, wanda wannan gida ita ma tana ɗaya daga cikin wuri na yawon buɗe ido da shaƙatawa a wannan ƙasa. An za a ƙirga guda uku a wannan ƙasa sai an sa da ita. Afirka ma sun ce guda uku ne, da ita wannan, sai a Egypt, sai a na Kajuru da na Egypt. Ban san kuma ko ina ne a ɗayan ba, sun ce guda uku ne dai.